Na rantse da Allah da can ba ƙaramin kuskure ne ba soyayya da wannan.
Ai daman ba ajin ka bace, bata dace da kai ba.
Ha ba, ai ni tun da kuka zo ta zo tare da ke ɗin nan kawai na ga cewa ai na ga cikakkiyar mace.
Ai daga an ganna an ganka an san mu biyu muka dace.
Wallahi mun dace, amma da Allah. Kai, kuma kin san me ke burge da ke?
Sai ka faɗa.
Kina amsa kira. Duk lokacin da nake son ki available ina haɗuwa da ke.
Ai soyayya ce ta sa. Ai ni ko a ina nake in kace in zo ai da gudu.
Sai mun fahimci juna kenan ne da.
Sosai ba.
To yanzu kin san me, kin san ni ba na ɓata lokaci sosai, no delay. Yanzu kin gane? Bai kamata in zaki zo jina ki dinga sa irin wayannan abubuwan ba, suna ɓata min lokaci. Kamar agogo da wannan ɗan kunnen nan soke ne yake yi.
Ai ba wani abu ne ba, sai a cire shi ba.
To jan bakin nan ma dai wallahi tallahi.
Ai za ka iya tsotsa jan baki.
Sweet. Yawwa, wannan ɗan kwalin ma. Sauran abubuwa.
Baya malami ya yi boka, ai yaro baya tsungulin kan koso. Yaro.
Wane ne kuma?
Ladidi ce.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na, na mun baka ce da za ta zo ba.
Ni ma bata gaya mun za ta zo ba. Ladidi.
Kwana ya kare, na shiga uku na.
Ladidi, ki je, ina tare da babana.
Wai idan Allah kai sauri ka zo ka buɗe mun, ka san me ya kawo ni?
Ladidi. Dan Allah ki bari sai gobe, na tare da wani ne muna.
Ba ka san matsalar da ya kawo ni ba, ka zo ka buɗe mun ƙofa mana.
Wai lafiya, wai me ke faruwa ne wai haka? Kike cewa kina menene matsala?
Baby, ya ga ɗaki a hargitse.
Training nake yi.
Training kuma baby, wannan hijabin kuma fa?
Kayana ne.
Baby, ka kuma sa hijabi ne?
Ba ki ga Adam A. Zango sabon waƙa da ya bada da hijabi shine mu ma muka fara sawa.
What? Wannan fa baby, har da ɗan kunne?
Eh, ai a waƙar da ya hada ɗan kunne.
Wancan kuma fa?
Kayan wanki ne wallahi, kayan wanki ne.
Baby, ga wardrobe nan, me yasa baka kai shi ciki ba?
To ai da mai wankin ya dawo, da mai wanki ya kawo mini kawai sai aje a nan, ni kuma ina sauri kawai na basu a nan.
Baby, bari in kwashe.
Me? Ki kwashe? A ki basu wallahi tallahi, kin gane na fi jin daɗin kwanciya ma a kansu ne.
To fulan nan fa baby?
Eh, ai fulo wani lokaci na fi jin daɗin kwanciya akan kaya, kin san kaya suna ɗan taushi, fulan kuma shi yasa ina ɗan kwanciya akai ne saboda ina ɗan jin daɗi.
Bari in ɗan kwanta baby.
To ba ga fulo nan ba?
To baby, ba ka ce ya fi daɗin kwanciya ba? Baby, a'a, ya na ji kashi kashi.
Eh, kin san sabon kayan da suka fito ne zamanin yanzu, kin san ana yin su mai suka maka kashi kawai shiga cikin kayan za ka yi.
What? To ni ma bari na shiga.
A'a, ki shiga ina?
Cikin kayan.
Ai da kin bar kayan nan haka.
Bari dai na shiga baby.
Ki shiga ki me?
In ji taushi taushi. Habiba! Me zan gani haka?
Dama na zo maka ne da dama guda biyu. Ban san wanne za ka ɗauka a cikinsu ba.
Ina jinki.
Ka ɗan marmasa mana.
Kin ga in dai baki da abin da zaki faɗa, wallahi tashi zan yi wuce dan na baro ayyuka da yawa a gabana.
Na siya wannan ɗan ƙaramin murguɗa bakin dala 100,000. Amma ba wannan ba. Za ka aure ni ne ko kuma za ka dinga zuwa a duk lokacin da na buƙace ka?
Wai kina da hankali kuwa? Na ga miki ba zan yi ba, ba zan yi wannan abin da yake so ba. Duka biyu ba wanda zan yi daga ciki.
Ka taimaka min. Ina son in ɗanɗana wannan sirrin.
Wai wani sirri ne wannan?
Kun san me yasa nake son mijina? Yana da wani sirri ba duka maza ba.
Sirrin da ka yi amfani da shi don mallake zuciyar matarka.
In dai wannan ne ba za ki samu ba wallahi.